Idan ni zan fita bishara, already koya mana akai, ba wai mu ne muka iya ba. Idan na fita bishara, akwai yadda ake koya mana mu samu wayanda za mu riddar da su. A misali, idan ni na fita, in mun ga musulmi wanda jahili ne kawai, bai san komai a musulunci ba, muna ganewa. In mun ganka kai jahili ne, baka san komai a musulunci ba, ni na ganewa, don na tubar da su, da na riddar da su, ba tuba ba kam. So zan je in same ka, zan baka wannan ayoyin da aka bamu din, in baka in gani in yaki shine kudi, maganan kudi zai shiga ciki, maganan kudi zai shiga ciki. Na farko, za mu nuna maka abubuwa da yawa wanda in har ka zo za mu maka. Na farko, za mu fara sa maka tsoro, za mu nuna maka cewa tunda kai musulmi ne, idan ka tuba, musulunci fa ya ce man baddala dinahu faqtuluhu, mu kuma za mu kare ka. Don ni in zan fita bishara ma, akwai sojoji biyu wanda nake tafiya da su. Ni kuma dan ƙarami ne ni. Akwai sojoji biyu wanda nake tafiya da su saboda ina fita yi magana against musulunci. Gaskiya na yi sosai. So suna ganin musulmi ba mutane bane wanda suna da kishin addini. Ba za ka zagi annabi a gaban musulmi ya shiru ba, ba za ka zagi Kur'ani ya shiru ba, ba za ka ci mutuncin musulunci ya shiru ba. To dalilin wannan ne nake zuwa da security, saboda a yi amfani da dama. Duniya kuma tana kallo, don muna da media wanda take recording komai. Idan wannan, kama misali, wani fada ya shiga tsakaninmu da musulmi, za a nuna shi ma duk duniya cewa musulmi na kashe Krista. Na biyu, ɗaya daga cikin hanyar da muke amfani da shi shine yara, kama misali almajirai ko kuma marayu. Bari in fara da almajirai. Almajiri bara yake yi kamin ya ci abinci, ko ba haka ba? Kristan nan suna ganin almajiran nan a kowane lokaci, ko da yaushe. Baya ba mu mamaki yadda yara ƙanana ke bata. Ba dukansu bane za ka ji an ce maka wai sun bata sun mutu, ba dukansu bane. Yanzu gidan almajiranci na discipleship nan, wallahi wani sun kaje, wallahi ba san yayansu ba. Wallahi ni na gani a Jos, wallahi wani su ba san yayansu ba. Su ka tambaye su ma ya haka suka zo gidan, ya ce maka ba su sani ba. Su dai wane masu gidan shine babansu, shine mamansu, kuma su ba su fita gidan. Yanzu gidan da aka ajiye da farko ma a Jos nan, a wani anguwa ne, Trade Center Kuru. Wannan anguwan ne ma in kai musulmi ne, in ka shiga damuwa ne. Kuma muddin kana shiga sun sani, muddin ka fita daga gidan da sunan wai zaka gudu ma damuwa ne, za a iya kashe ka anguwan ne, don ana ganin ka Bahaushe ne ko Fulani. Na uku shine zuwa gidajen marayu da makarantu. Ina zuwa nima, ina zuwa wannan ka za mu je mu nuna ma yaran ni ba wai bishara muka zo ba, soyayya mu za mu fara samu su, soyayya mu za mu fara samu su, za su fara son mu. Ko kai musulmi ne, dole ne ana zuwa ana maka abu kyauta kowane lokaci, za ka so mu. Wani lokaci kawai sai dai mu ce maka to ka bar addinin da kake yi ka zo. Abu mai sauki, za mu je police station, muna da police namu, za mu je police station, za ka ba da statement, ba wanda ya ce maka dole ka zama Krista, ko alhalin kuma dole ne ta wayo. Ba wanda ya ce maka dole ka zama Krista, kuma karye ne. Yara da yawa, gidaje na nan da yawa wanda yaran musulmai na nan sun fi ɗari ɗari. Wannan zan iya cewa ya mu musulmai muna yin wazi face to face, su kuma suna yin nasu a kasa kasa, a kasa kasa. Amma mu din kuma laifin da na fi ganin mu da shi shine muna wasa da Alkur'ani ɗaya. Na biyu, mu matasa ba mu riki addinin da mahimmanci ba. Na uku, ilimin addinin ma ba mu da shi. Daga mu je mu karanta kul huwallahu, mu yi sallah, mu wuce, shikenan. Don ni yanda aka yi yanda aka wayanda ma suke koyan mana abun nan na addinin musulunci, sheikhs ne ba guda ɗaya ba. Za ka samu wannan sheikh wane ne, sheikh wane ne. Yanzu dukan za ka samu reverend wane, reverend wane. Amma wancan lokacin sheikh su ne za su zo fa, sun da already sun fika ilimin addinin musulunci. To idan sun faffasa maka wani abu, dole ne ka yadda, dole ne ka yadda. Kuma karya ne, juya abun ake yi, juya abun ake yi.